Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yafi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Su Kulut ganin ya fita ya sa Sana riƙo hannun Kulut ta ce, "Tashi mu tafi hostel." Kulut bata ko motsa ba, ta kafe Sana da ido. Kana ta ce, "Mu je ina, Sana? Salon ya dawo bai iske mu ba, ya samu abin da yake so, ya kuma samu damar zagin iyayenmu da ahalinmu, ya kuma ci mana fuska da mutunci. Yanzu ke zagin da ya yi wa iyayenmu da ahalinmu da mu kanmu kin ji daɗinsa kenan?" Shiru Sana ta yi, bata furta ko kalma ɗaya ba. Kulut ta ci gaba da faɗin, "Ke yake jifa da munanan kalamai, amma ni nake jin zafi da baƙin ciki a cikin raina. Dan girman Allah mai Sana, ki daina shiga sabgar mutumin nan, mu lallaba mu rabu da shi lafiya." Ido Sana ta zaro haɗi da cewa, "Wace sabgar tasa nake shiga? Wacce idan ya ce ki abu kike kin yi mana? Please, daga yau dukkan abin da ya sa ki ko ya umarce ki da yi, muddin bai saba wa shari'a ba, dan Allah ki yi shi. Idan kina yin abin da ya ce, ai sai ya ci kansa ko muga kuma ta inda zai ballo." Ganin yadda Kulu ke magana ne ya sa cikin sanyin jiki Sana ta ce, "To insha Allahu zan yi ƙoƙarin kiyaye dukkan abin da zai kawo saɓani a tsakanina da shi saboda ki, ko dan hankalinki ya kwanta ki samu nutsuwa, amma wallahi ba dan ke ba da sai dai ya kashe ni. Idan shi ƙaramin ɗan iska ne, sai na nuna masa ni babba ce, shege ɗan iska mai girman kan tsiya, muskilan banza kawai. Wai har shine zai ce wani ɗan iska bayan shine cikakken kwarto, jairin yaro kawai. Kullum ba shi da aiki sai dai ya kwanta akan sofa." Tana kwaikwayon yadda yake gida. Ta kwaikwayi maganarsa ta ce, "Ke kina shaye-shaye ne?" Ta yi maganar kamar yadda yake yi. Ta ce, "Ki ji munafiki, shi da yayi kama da masu shaye-shayen ma ba a ce yana yi ba, sai shi ne zai ce wani yana yi. Wa ma ya sani ko irinsu ne masu laɓewa a kangwaye suna ‘yan kurɓe-kurɓe da zuƙe-zuƙe." Za ta kuma magana Kulu ta riƙo hannunta tana nuna mata agogon bangon da ke manne a cikin ofis ɗin. Ta ce, "Kalli fa, ƙarfe 10:05 na dare. Zo mu tafi, na san shi ma ya tafi." Sana ta ce, "Mugu azzalumi kawai. Ya ajiye mu kamar ba mutane ya jibge ba. Ba ci ba sha, ballantana bacci, sai gobe ya zo yana tare late comers. Shi yana can ya saki baki yana bacci har da munshari." Kulut ta ja hannunta tana cewa, "Mu tafi, ni dai yunwa da bacci nake ji wallahi. Kuma na san hankalin Anti Halan a tashe yake." Washe gari bayan an kada break, Samuel ya tafi office, har ya gida ya tuna da voice recording da ya kunna lokacin da ya ajiye da zai tafi ya bar su Sana office ɗinsa. Dan ya tabbatar da sai sun yi wata magana a kansa. Ɗaukowa ya yi daga inda ya ɓoye ta a gefen tebur ɗinsa, yana murmushi ya koma kan sofa haɗi da kunnawa. Ya kunna kenan zai fara ji vice principal ya shigo office ɗin cikin sallama. Samuel ya yi sauran kashe record ɗin, ya tattara hankalinsa ga vice principal ɗin ba tare da ya miƙe daga inda yake ba. Da yake vice principal ya riga da ya san halin Samoli, bai wani ji haushin abin ba, dan idan da sabo sun riga sun saba da baɗaɗɗen halinsa. Vice principal ya ce, "Malam Moli, dama wata alfarma nake nema a wajenka idan babu damuwa." Ido Moli ya zuba masa tare da cewa, "Kamar ta me fa?" "Please, dama wasu student za a kai hospital saboda ciwon su yafi ƙarfin mu. Dole sai an kai su babban asibiti cikakken doctor ya duba su. To kuma ni ina da aiki a office, shine nake son ka taimaka ka taya ni aikin ko kuma ka kai yaran asibiti." Dan guntun murmushi yayi kana yace, "Okay, babu damuwa sir, ka zaɓi wanda kake ganin zaka iya, ni sai na yi kowanne ne." Murmushi shi ma Sajib ɗin yayi kana ya ce, "No, kar ka damu, kawai ka zaɓi duk wanda kake so. Ni ba ni da damuwa, zan iya yin kowanne." Dan ya san halin Moli, idan ya ce zai yi mai gatse-gatse sai ya ƙi yi. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Shi kuma Moli saboda baya son yawan magana shi yasa ya ce, "Okay, zan kai su asibitin." Yayi maganar yana miƙewa. "Thank you," cewar Sajib. Molly bai yi masa magana ba sai murmushi kawai da yayi. Private hospital da ke cikin garin Roni ya kai su ba tare da wani ɓata lokaci ba aka karɓe su aka shigar da su da hanzari. A gaggauce aka shiga duba su. Ba a jima ba likita ya fito, a wajen jira ya iske Samoli zaune ya jingina kansa da bayan kujerar da yake zaune haɗi da rufe idanuwansa. Sallamar doctor ɗin ce ta sa shi buɗe idanuwansa. Ganin doctor tsaye a kansa ya sa shi miƙewa a hankali haɗi da miƙa masa hannu. Bayan sun gaisa ne doctor ya ce, "Ɗaya hawan jini ne ke damunta." Ido Samoli ya zaro waje cikin kiɗima ya ce, "What?
Hawan jini fa kace? Kwarai, abin da ke damunta kenan, kuma ya yi mata mugun kamu, ya ma zama dole mu ɗora ta akan magani yanzu. Cikin sanyin jiki Samoli ya ce, ɗayar fa? Malaria ke damunta, wannan is normal, cewar Moli. Magunguna doctor ya rubuta musu, sannan ya sallame su. Sai da Moli ya biya ta pharmacy ya siya kafin su wuce makaranta. Kallon yarinyar da doctor ya ce tana ɗauke da hawan jini yake yi ta mirror, babu abin da yake bashi mamaki sai ƙarancin shekarunta, dan ya tabbatar ba za ta wuce shekaru 14 zuwa 15 ba. Kuma tun fitowarsu daga makaranta take kuka, har suka je asibiti kukan take yi bata daina ba. Kanta na ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta tana zubar da hawaye. Tausayi yarinyar ta bashi, don haka Molly ya ce, "Ajinki nawa?" Yayi maganar ba tare da ya kalli inda take ba. Bata motsa ba, tana yanda take, ta bashi amsa cikin rawar murya da cewa JS3. Sake kallon ta yayi ta cikin mirror kana yace, "Shekarun ki nawa?" 14, ta bashi amsa. Har a lokacin kanta na ƙasa tana ci gaba da kukanta. A ransa ya maimaita 14, amma har ta kamu da hawan jini, to menene damuwar ta haka? Yayi maganar cikin ransa, a fili ko cewa yi, "Kin san me likita ya ce yana damun ki?" Dan murmushi ta yi kana ta ce, "Na san ba zai wuce hypertension ba." Ta yi maganar tana goge hawayen da ke ƙara zubo mata. Sake kallon ta yi ta cikin madubi cike da mamaki ya ce, "Kin san abin da ke damun ki kenan?" "A'a, ban sani ba, kawai dai na san halin da nake ciki yakan iya haifar min da hakan." Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba, ta ci gaba da faɗin, "Ainihin ciwon da ke damuna yana cin zuciyata da ruhina, yana kuma wargaza dukkan farin ciki da walwalata, ba shi da magani. Har gara hawan jini ma yana da magani." Ta yi maganar sabon hawaye na zubo mata, bai kuma cewa komai ba har suka isa makaranta. Kai tsaye ofis ɗin Sajib ya wuce ya yi masa bayanin abin da ke faruwa a taƙaice. Sosai hankalin Sajib ya yi mugun tashi, ya kalli Samoli ya ce, "Ka ga yara kenan ma, ina kuma ga mu manya?" Samoli ya ce, "Al'amarin sai dai addu'a kawai." Sajib ya ce, "Tab, yara ƙanana na hawan jini, lallai zamani ya lalace." Sajib ya ɗan dafa kafaɗar Samoli ya ce, "Please, idan ka samu dama ka kira ta ka bincike ta abin da yake damunta. Ko don mu sauke haƙƙi, amana da nauyin da iyayensu suka ɗora mana. Abin da yasa na ce kai ka tambaye ta matsalar ta, saboda yaran suna jin tsoronka, tana iya sanar da kai damuwarta kai tsaye ba tare an sha wahala ba, ko don tsoronka da suke ji. Amma idan wani ne saɓanin kai, tana iya yi masa yawo da hankali." Ajiyar zuciya Samoli yayi ba dan ya so ba, dole ta sa shi amsa wa Sajib ya ce, "Okay, babu damuwa, zan yi ƙoƙari insha Allah." Amma har ga Allah bai so hakan ba, dan shi a nasa ganin wannan abin da ya shafi rayuwarta da sirrinta ne, bai kamata a matsa mata akan lallai sai ta faɗi ba. Yana ganin hakan kamar takurawa ce, kuma idan aka yi mata hakan an shiga haƙƙinta. Area classes ya nufa saboda yana ajin da zai ɗauka a lokacin. A hanya ya hangi Sana da Kulut na tahowa, amma su kwata-kwata ba su kula da shi ba. Hakan ya sa Sana bangazarsa ba tare ta sani ba. Da ƙarfi ya hankaɗa ta haɗi da saurin ja baya don kar jikinta ya taɓa nasa. Tafiya Sana ta yi taga-taga za ta faɗi, Kulut ta yi saurin tare ta. A hasale ta juyo cike da tsiwa tana shirin zazzaga ruwan bala'i. Har da hannayensa ya ƙirji yana jiran jin abin da za ta faɗa masa. Bisa ga mamakinsa, tana sauke ido a kansa ta yi saurin ja da baya. Haɗi da ɗan risinawa ta ce, "I'm sorry sir, ban gani ba ne." Ta yi maganar kanta na ƙasa. Tsaki ya yi tare da cewa "Fool," ya yi gaba. Bayansa ta bi da kallo cike da takaici ta ce, "Wicked and stingy man." Tsayawa ya yi caka inda yake haɗi da juyowa ya zuba mata idanunsa. Kulut ta ce, "Mun shiga uku, wallahi ya ji abin da kika ce." Ta yi maganar tana zaro ido waje, kanta ta dukar ƙasa ba tare ta ce komai ba. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci yana kallon ta kafin ya girgiza kansa. Ya juya ya ci gaba da tafiyarsa har ya kai bakin ƙofar class ɗin da zai shiga ya juyo. Aiko karab suka haɗa ido cikin juna. Ƙin kawar da idonta ta yi shi ma haka. A hankali ya motsa bakinsa ya ce, "So kuwa." Ido ta rufe tana jin ƙunar abin a cikin zuciyarta. Kulut ta ce, "Ai sai mu tafi ko?" Ta yi magana tana riƙo hannunta. Babu musu ta bi ta kamar raƙumi da akala. Har Samoli ya gama koyar da class ɗin hankalinsa yana kan kalmar da Sana ta faɗa masa. Bayan an tashi daga class, kai tsaye masallaci ya wuce ya sallar azahar kafin ya wuce ofis ɗinsa. Ya kwanta a kan sofa yana tuna kalmar wicked and stingy man, kai ya girgiza tare da furta kalmar a fili, wicked and stingy man. A fili ya ce, "Yarinya, dole ne ki biya da kanki." Yayi maganar yana miƙewa tare da haɗa kayansa. Ya fita daga ofis ɗin ya nufi gida don kwata-kwata school ɗin ma ta fice masa a rai. Su Sana kan babu abin da ya dame su, hankalinsu kwance suke harkokinsu. Dan sun san da zai ɗauki mataki da tun ɗazun da aka yi abin da ya ɗauka. Bayan sun tashi daga class ne sun je masjid da dining hall. Hostel suka nufa, Anti Halan suka iske tana gyara musu kwana, da sauri suka karasa inda take. Kulut ta ce, "Kai anti, maimakon ki bari mu zo mu gyara da kanmu?" Ta ce, "La, babu komai kanne na, dan na gyara muku ai ba faɗuwa nai ba."
Ni ma ƙaruwar kaina ce tunda lada zan samu. Murmushi Sana ta yi, hannuwanta sarƙe a ƙirjinta, ta ce, "Anti Halan, tunda nake a rayuwa ban taɓa ganin mutum mai sauƙin kanki da sanyin zuciya irin ki ba." Dariya ta yi ta ce, "Sai uludinki. Dan na san ita ma za ta iya yin fiye da abin da na yi." Sana ta ce, "Kai Anti Halan, nifa." Ta yi maganar cikin shagwaba tana zumburo baki. Halan ta ce, "Wai, ai duk ku biyun nake nufi, amma fa idan mutum ya daina zafin rai da tsiwa." Dariya Sana ta yi haɗi da cewa, "Ai na daina, na ji faɗan ku ke da uludina." Kulut ta ce, "Ina fa kika daina tun da yau ma kin kuma?" "Na kuma me? Ni dai dukkan abin da na yi abin iya nake ba, kullum ni ce cikin laifi." Halan ta ce, "Hala yau mata kuma tsokanar tasa ko?" Ta yi maganar tana ci gaba da gyara kwanar. Sana ta ce, "Au, tsokanar sama nake yi?" "Sosai ma kuwa," cewar Kulut. Halan ta ce, "Ni ina mamakin yadda Samol yake bala'in ɗaga miki kafa haka, abin har ɗaure min kai yake yi. Gaskiya kina cin sa'arsa, Allah kuma yana ɗora ki a kansa, don Samoli asalin mugu ne ga baƙar magana, don idan ya faɗa wa mutum wata maganar wallahi har gwara ya dake ka." Kulut ta ce, "Ai jiya ta gani da idanuwanta, ta kuma ji da kunnenta, amma yau tsabar rashin ji ta kuma ce masa wicked and stingy man." Ido Halan ta zaro a tsoro ta ce, "Ya kuma ji abin da ta ce?" "Sosai ma kuwa, tunda har juyowa ya kalle ta. Dan ya ma daɗe yana kallon nata." Ido Halan ta zuba mata na wani lokaci, sannan ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya haɗi da cewa, "To Allah ya kyauta." Kulut ta ce, "Amin." Cikin sanyin murya Sana ta ce, "Anti Halan, ba dai fushi kika yi da ni ba ko?" Murmushin Halan ta yi haɗi da shafa kanta ta ce, "A'a, ko ɗaya, kawai dai ina tunanin abubuwa da dama ne, ina kuma tausaya miki ranar da zaki shiga hannunsa. Dan na san ranar da kika cika shi, idan ya damƙe ki kika shiga hannunsa, wallahi sai an tausaya miki domin sai buzinki." Baki Sana ta zumburo haɗi da cewa, "A tausaya mana dai." Halan za ta kuma yin magana Kulut ta ce, "Dan Allah Halan ki ƙyale ta, ki daina wahalar da kanki a banza." Halan ta ce, "Wallahi kuwa, ku tashi ku yi wanka dan yau game za a yi." Cikin rashin fahimta suka kalle ta tare da cewa, "Game kuma?" Ta ce, "Oh sorry, ban sanar da ku ba. Duk ranar Friday misalin ƙarfe 4 na yammaci lecture ake yi ta addinin Musulunci kamar dai yadda kuka gani jiya an yi. Haka duk Saturday and Sunday ƙarfe 4 na yammaci game ake yi kamar su basketball, football, handball da dai sauransu. Ya danganta da ra'ayin mutum. Club ɗin da yake so nan zai shiga, sai ya je wajen shugabar club ɗin ta bashi team and group ta kuma sanya sunansa." Baki Sana ta taɓe kana ta ce, "Kuma dole kowanne student sai yayi ko da baya ra'ayin hakan?" Kallanta Halan ta yi cike da mamaki don tunda take bata taɓa ji ko ganin wanda ya ce bai da ra'ayin yin game ba sai Sana. A ranta ta ce, "Wannan wace irin yarinya ce mai shegen iya yi da kwainani?" Ta tambayi kanta, ta ci gaba da magana a cikin ranta, "Wannan yarinyar da bauɗaɗɗen hali take, gaskiya mijinta ya shiga uku domin ya ga ta kansa. Kamar ba yarinya ƙarama ba, kwata-kwata ba ta yin wani abu na yara, sai na manya kamar rainon tsohuwa, ko kuma wacce ta kai shekara 100 a duniya." Cikin murna Kulut ta ce, "Kai, amma na ji mugun daɗi wallahi, na yi farin ciki, ko babu komai ai mutum ya motsa jikinsa." Sana ta kuma taɓe baki ta ce, "Ni dai ba zan yi ba gaskiya." Halan ta ce, "Aiko dole ki yi, dan doka ce mai ƙarfi yin game a makarantar nan." Kulut ta ce, "Ni dai ko ba doka ba ce ina so na yi, kuma tsarin ya burge ni sosai." Halan ta sa su suka yi wanka suka shirya, jikin Kulut sai rawa yake yi saboda murna da ɗoki, yayin da Oganniya ke ta kumbure-kumbure ita dole an takura mata. Dan in banda Kulut da dole babu abin da zai kai ta wajen wani game. Kasancewar ba su da club and team yasa ba su da kayan game. Sai yau idan sun zaɓa shugabar team ɗin za ta ba su kayan. Haka suka fita suka nufi babban filin da aka tanada don yin wasanni. Kulut na ta murna da farin ciki, Ogasana kam an sha mur an haɗe rai murtuk. Filin wasan ne ya ƙara burge Kulut sosai, fuskar ta cike da murmushi ta kalla Halan ta ce, "Wow, masha Allah, amma gurin yayi bala'in kyau, an shirya wajen sosai, ga kayan game ɗin ma masu kyau." Halan ta yi murmushi tana shafa kanta ta ce, "Ai sai ma kin fara wasan zaki ji wani nishaɗi na shigar ki ta ko'ina." Halan ta kalli Sana da take ciccin magani ta yi murmushi haɗi da cewa, "Oganniya, wani wasan zaki yi ne?" Haɗa idon da suka yi da Kulut ne ya sa ta sakin murmushin dole ta ce, "Anyone, ba da choice, kowanne ma zan iya yi." Kulut ta ce, "Wasa ɗaya za mu yi?" Sana ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Ke da a tunaninki daban-daban za mu yi? Ko kina tunanin wasa zai raba mu ne? Ai team and club ɗaya za mu yi." Kulut ta yi murmushi, dama tsokana ce ta sa ta tambayar Sana ɗin. Dan ko cewa aka yi dole sai an raba musu team sai dai dukkan su saƙura da wasan. Amma matuƙar suna raye babu abin da zai iya raba ta da Sanarta ko ya shiga tsakaninsu ko ma menene shi. Kulut ta yi maganar cikin ranta. Halan ta kalle ta ce, "To kun ga dai nau'ikan wasan, sai ku zaɓi wanda ya yi muku." Sana ta kalli Kulut ta ce, "Zaɓar mana Ronaldo," ta yi maganar cikin tsokana. Kulut ta ce, "Oh, ba ki da ra'ayinki ne Ozil?" Murmushi Sana ta yi ta ce, "Ni fa na ce kowanne ma zan iya yi.
Tunda matsa min aka yi dole ba dan raina ya so ba. Kullu ta ce, "To ni dai a tunanina Ronaldo and Ozil football suke yi ko?" Ta yi maganar tana juya idanuwanta. Sana ta taɓe baki haɗi da cewa, "Oho, ni na sani ne?" Kulut za ta yi magana Halan ta yi saurin cewa, "Na gaji da jiran ku fa, ku zaɓa na kai ku. Ni ma na wuce nawa team ɗin." Sana ta ce, "Anti Halan, ke wani wasan kike yi?" "Football," ta ba ta amsa a taƙaice. Kulut ta ce, "To Anti Halan, wanda kike yi mu ma shi za mu yi." Halan ta ce, "No, ba wai abin da wani yake yi lallai shi za ku yi ba, abin da ranku yake so kawai shi za ku yi. Ku daina bin son zuciya ko ra'ayin wani. Ku zama masu ra'ayin kanku a koda yaushe, kun ji ko?" Duka suka amsa da to, ta kuma cewa, "To yanzu ku faɗa min wanne kuke so." Kulut ta ce, "Muwa football ɗin muke so." Ta yi maganar cikin sanyin murya. Halan ta ɗan ƙura mata ido haɗi da cewa, "Kun tabbata?" Kai suka ɗaga mata alamar eh. Ɓangaren da ake yin football ɗin ta kai su, da yake ita ma tana ɗaya daga cikin shugabannin team ɗin, babu wani ɓata lokaci aka yi wa su Kulut dukkan abin da ya dace. Aka ba su team and game wear suka fara wasan. Sosai Sana ta ji daɗin wasan don sai yanzu ne abin ya fara burge ta, yana ta bata sha'awa. Ba a kaɗa bell ba sai ƙarfe 6 na yammaci. Kowace student ta nufi hostel don yin alwalar sallar magariba, don makarantar ana koyar da yara addini da ibada sosai. Cikin farin ciki sosai Sana take tsalle, tana cewa Kulut da Halan, "Kai, gaskiya tunda na zo makarantar nan ban taɓa tsintar kaina cikin farin ciki irin na yau ba. Wasan yayi masifar burge ni, na ji daɗin wasan sosai." Ta yi magana tana dariya cike da annashuwa. Ranar Monday tun da sassafe suka shirya suka nufi assembly don tsoron kar Samoli ya tare su, don har yau bai taɓa tare sa late comers ba. Bayan an tashi daga class ne Samoli ya nufi office ɗinsa, Sajib ya shigo. Hannu Sajib ya miƙa wa Moli suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne Sajib ya ce, "Ka tambayi yarinyar nan abin da ke damunta kuwa?" Shaf Samoli ya ma manta da maganar kwata-kwata, da yake shi ba mai damuwa da harkokin jama'a ba ne. Kai ya dafe yana cewa, "Oh, na sha'afa ne wallahi. Amma ka yi haƙuri, bari na tura a kira ta yanzu." Murmushi Sajib ya yi kana ya ce, "Okay, babu damuwa. Dama mahaifinta ne ya kira ni, shi yasa ni ma na tuna." Yayi maganar yana da niyyar fita. Samoli ya yi saurin faɗin, "Ya ma sunanta?" Siya, ya ba shi amsa. "Ok, bari na aika a kira ta yanzu." Yayi maganar yana ƙoƙarin fita, Jibi ya ce, "No, ka zauna, bari zan sa a kira maka ita." Moli ya ce, "Nagode." Yana daga kwance akan sofa idanunsa rufe ta yi sallama daga bakin ƙofar ofis ɗin. A daƙile ya amsa mata tare da bata izinin shigowa. A hankali ta shigo ta durƙusa cikin nutsuwa ta gaishe ciki ciki ya amsa gaisuwar. Murmushi ta yi dan idan da sabo sun riga da sun saba da halinsa. Har a lokacin idansa a rufe yake. Akalla ta kai wajen minti 5 ba tare da ya ko motsa ba, ballantana ya yi mata magana. Cikin sanyin murya ta ce, "Cewa aka yi kana kira na?" Ta yi maganar kanta a ƙasa. Shi ko rasa ta inda zai fara tambayar abin da yake damunta yayi, shi yasa yayi shiru bai ce mata komai ba. A hankali ya miƙe ya zauna gami da zuba mata idanu. Ganin yadda take sissinne kanta cikin hijabi yasa ya ce, "Munafuka," a cikin ransa. A hankali ya ce, "Ke?" Ta ɗago kanta karab, idanunsu suka sarƙe da na juna. Ta yi saurin kawar da idanuwanta ya ci gaba da magana. "Vice principal ne ya ce na kira ki na tambaye ki abin da yake damun ki." A hankali ta ɗago kai tana kuma kallonsa. Ganin ita yake kallo yasa ta saurin dukar da kanta. Ganin ta yi shiru bata ce komai ba ya sa shi cewa, "Ke nake jira fa." Wasu zafafan siraran hawaye ne suka shiga zubo mata, ta sa hannu tana gogewa, amma still ƙara zubo mata suke yi. Dan guntun tsaki yayi kana ya ce, "Ke, ni fa ba kuka na kira ki ki yi min ba. Idan kuka za ki yi, tashi ki fitar min daga office." Yayi maganar a ɗan zafafe. Dago idanuwanta ta yi da suka gama rinewa ta zuba masa su. Tsaki ya kuma yi gami da miƙewa yana shirin barin office ɗin. Har ya kai bakin ƙofa ya ji ta ce, "Zan faɗa maka damuwata saboda kai ne wanda ya fi kowa cancanta da ya san halin da nake ciki. A hannunka maganin cutar da ke damun ruhina da zuciyata take. Amma da farko ka yi min alkawarin babu wanda zaka sanarwa." Ta yi maganar cikin sanyin murya. Tsayawa yayi cak yana mamakin kalamanta. Cikin ransa ya ce, "Ni ne wanda maganin cutar take hannunsa, kamar yaya? Ni ne wanda na fi cancanta ya san halin da take ciki. Akan wani dalili kenan? Me hakan yake nufi?" Yayi maganar a cikin ransa. Ido ya kura mata na tsayin lokaci kafin ya ce, "Ina jinki." Cikin rawar murya ta ce, "Ka zauna." Babu musu Samoli ya koma akan sofa ya zauna. Ya karkata gaba ɗaya hankalinsa da nutsuwarsa gare ta yana sauraron abin da za ta faɗa masa. Hawayenta ta kuma gogewa tare da ɗago kanta a hankali ta zuba masa ido. Cikin muryar kuka ta ce, "Ba ni da matsalar komai a rayuwata, tun daga kan ci da sha da kuma gata duk ina da su. Ban san wata matsalar rayuwa ba sai a wannan shekarar da kaddara ta ta soma. Mahaifana suna mugun sona, kasancewar mu uku suka haifa a duniya. Biyun duka maza ne, ni kaɗai ce mace. Hakan ne yasa iyayena suka ɗauki so da ƙauna haɗi da dukkan wani burin duniya suka ɗora a kaina. Iyayena ba talakawa ba ne, mahaifina yana da kuɗi sosai.
Shekararsa 8 yana ɗan majalisar tarayya. Katse ta yayi ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Ni duk ban tambaye ki wannan ba. Abin da na tambaye ki shine menene damuwar ta haifar miki da hawan jini?" Yayi maganar cike da ƙosawa. Murmushin gefen baki ta yi gami da jefa idanuwanta cikin nasa. Kai tsaye ta ce, "Soyayya ita ce damuwata." Cikin mamaki ya kalle ta gami da cewa, "What? Wai kina nufin so shine silar gamuwa da cutarki?" Ya tambaye ta a ƙagauce. Murmushi ta kuma yi kana ta ce, "Eh, so shine ya jefa ni cikin mawuyacin halin da nake ciki. Ina son mutumin da bai ma san ina yi ba, bai san a wani hali nake ba. Bana kuma son sanar da shi ina son shi ne kawai da kaina, saboda bana son zubar da mutunci da kima haɗe da darajar da Allah ya yi min a matsayina na ɗiya mace." Ta sa hannu ta goge hawayen da ke zubowa daga idanuwanta. Cikin tausayawa halin da take ciki ya ce, "Wane ne shi wannan wanda kike so ɗin?" Ɗago kai ta yi tana kallon sa ido cikin ido, ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi tare da cewa, "Kai ne wanda nake so." Wata mahaukaciyar zabura Moli ya yi gami da miƙewa a tsorace ce, "What?" Ya furta a zafafe. Kana ya ci gaba da faɗin, "Ke, ni abokin wasan ki ne ko kin ga na yi miki kama da wanda ban san me nake yi ba?" Dan shiru yayi yana yarfa hannunsa kana ya ce, "Ni zaki raina wa hankali?" Yayi maganar yana nuna kansa. Fashewa da kuka Siya ta yi tana cewa, "Wallahi Allah da gaske nake maka, kai kaɗai ne damuwata. Kai ne wanda tunda na ɗora idanuna a kansa na haukace a sansa tun daga kallo ɗaya a kuma ranar farko. Kai ne farkon wanda na fara so a rayuwata. A kanka ne na fara sanin menene so, na kuma fara sanin zafi, kunci da bala'in so. A kanka na sha kwana na yini da yunwa. Sanka ya sha hana ni yin bacci da walwala. Sanka ne ya ja na zama kamar mahaukaciya. Don Allah ka taimake ni, ka yi min gurbi a cikin zuciyarka. Ka taimake ni ka so ni, ko da kwatankwacin irin son da nake yi maka ne. Ka taimaki rayuwata, ka cece ni daga faɗawa halaka da musiba. Kai kaɗai zan so har ƙarshen rayuwata. Kai kaɗai zan iya mallaka wa zuciyata. Kai ne kaɗai wanda nake iya gani na yi murmushi da dariya ko da ina cikin matsanancin ƙunci. Kai kaɗai nake gani na je ni cikin farin ciki da walwala ko da ina cikin damuwa da ɓacin rai. Kai ne haske na, kai ne jina da ganina. Idan babu kai babu ni. Wallahi idan ka ce baka so na to mutuwa zan yi. Dan na san ƙarshen numfashina da rayuwata sun zo." Ta ƙara shi maganar cikin matsanancin kuka mai ƙona zuciya. Ido kawai Moli ya zuba mata cike da tsantsar mamakinta. A hankali ta rarrafo ta riƙe kafarsa gami da ci gaba da magana cikin kuka. "Ka dubi girman Allah ka so ni, ka tausaya wa rayuwata. Wallahi ina cikin mawuyacin hali. Halin da ko da yaushe jiran mutuwata nake yi. Ina son ka, dan Allah kai ma ka so ni." Ta karasa maganar cikin mahaukacin kuka ta riƙe fakanta akan kafarsa. "Please Samoli, ka tausaya min ka ceci rayuwata. I really love you more and more. Wallahi kai ne rayuwata, dan girman Allah ka so ni." Sai ta ƙara fashewa da kuka tana riƙe ƙafarsa. Da sauri ya ja da baya tare da zuba mata idanu ba tare da ya iya furta ko da kalma ɗaya ba. Ganin tana ƙara rafowa gare shi ne ya sa shi daka mata gigitacciyar tsawa ya ce, "Ke, dalla tsaya a nan." Amma ina, bata ma san yana yi ba don ta gama makancewa idan ta ya rufe rufe. Ci gaba da nufarsa ta yi, a hasale ya kuma ja da baya tare da cewa, "Kar ki kuskura ki zo inda nake." Bata ma saurare shi ba har ta ƙarasa inda yake din, ta kuma miƙa hannu za ta riƙo ƙafarsa. Cikin ɓacin rai yayi bal da ita ta faɗa ta baya, kanta ya fashe jini ya fara zubowa. Kwata-kwata bata damu da ciwon da ta ji ba, dan bata ma san ta ji ciwon ba. Cikin kuka ta ce, "Don girman Allah ka yi min gurbi a zuciyarka. Wallahi idan ka ce a'a mutuwa zan yi. Please." Ta haɗe hannayenta biyu tana roƙonsa. Shiru kawai yayi yana kallon ikon Allah. Yarinya ƙarama har ta san me ake kira da so, ta san ta haukace akan san ɗa namiji haka? Miƙewa ta yi ta nufe shi, kanta na zubar da jini, amma kwata-kwata bata damu da yadda jinin ke zuba daga jikin nata ba. Tana zuwa kusa da shi ta faɗa jikinsa ta rungume shi gami da ƙara saka kuka. Cikin matsanancin ɓacin rai da zafin zuciya, Molly yayi wurgi da ita gefe, kanta ya kuma bugar bango, goshinta ya kuma fashewa. A haukace ta taso tana sake ƙoƙarin rungume shi. Wasu kyawawan maruka ya shiga zuba mata a jere har guda shida, haɗi da yin bal da ita. Yayi mata ƙafa a bayanta, ta faɗa kan tebur ɗin da ke tsakiyar ofis ɗin. Cikinta ya bugu sosai. Ta silale a ƙasa cikin mawuyacin hali, a kanta ya tsaya yana kallon ta cike da tsantsar tsana ya ce, "Ni kuma ba na son ki, na tsane ki, ba zan taɓa son ki ba, ba zan kuma taɓa jin ina son ki ba, daga nan har ƙarshen rayuwata. Wallahi ko mata sun ƙare a duniya babu abin da zan yi da ki, shegiya 'yar iska fasika. Kina shiga jikin nawa zaki ce na soki, na san iya adadin mazan da kika yi wa haka, kenan 'yar ƙaramar yarinya da ke har kin san wani abu wai shi so, kina da shekara 14 kin san ki ɗora wa kanki cuta mai girma akan ɗa namiji. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni da idon basira. Ni Moli ba na son ki, ba zan taɓa son ki ba, ba kuma zan aure ki ba. Da na aure ki gwara in mutu ban yi aure ba. Useless girl kawai."
Ƙananan yara da ku, amma kun san ku so maza, shegu jakai ki da humai losaran banzaye kawai. Allah ya tsare ni da aurenki, ko laifi na yi wa Allah ya hukunta ni da son ki ko aurenki, na san na yi babban laifi mai girman gaske. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.